Mi a cikakken sunanka?
Sanusi Ayuba.
Daga ina?
Murnar Talakai.
A wane gari kenan?
Gusau, Zamfara State.
A mi a cikakken sunanka?
Ok, Zulkifil Hassan.
Na'am?
Zulkifil Hassan.
Malam Zulkifil, daga ina?
Marna Talakai.
Na'am?
Marna Talakai, Zamfara State.
Ya kuke da wannan bawan Allah?
Ok, matsayin ubana yake.
Mi a cikakken sunanka?
To, Muhammadu Murtala.
Ya kake da ainihin wancan mai complain aka yi wanda mashin ɗin?
Ƙanina ne.
Kanin kanin, uwa ɗaya uba ɗaya?
A da ɗan wa da ɗan ya da ɗan ƙauna da ɗan ƙane muke.
Ok, to shi wannan?
Shi kuma wanga ɗan ɗan ƙanina ne.
Kai ɗaya, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Masta Janyo, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights.
A wannan wani zama ne da ya gudana daga nan ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara, inda aka cimma maslaha tsakanin waɗannan mutane 'yan gida guda kuma 'yan uwa, uwa da ƙani da kuma ɗa. Kasancewar an yi abu cikin rashin fahimta, inda kuma suka zo nan ofishin kare haƙƙin ɗan adam kuma aka tattauna, aka yi bincike yadda ya dace, kuma aka samar da maslaha ingantatta kuma mai kyau, wacce suka tashi cikin fara'a, cikin farin ciki, tare da annashawa, tare da yafiya ga juna baki ɗaya. Insha Allahu za ku ji cikon bayanin daga shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Comrade Salisu Umar Ɗan Sulamasta Janyo. Ranka ya daɗe, bismillah.
Mai girma ciyama, ga waɗannan mutane da gabanka suka kawo, da wannan ba Allah ya kawo koke cewa wani ɗan ɗan shi, ma zan ce dai haka, ɗan ɗan yayan shi da kuma shi yayan shi sun ɗauki mashin ɗin shi sun sa gida, dalilin cewa yaron yana turo mai kuɗi daga daji, ma'ana Arle, wurin haƙar zinari, inda yake mai ajiya. Ƙarshe dai wata 'yar hatsaniya ta haɗa su kamar yadda suka yi bayani dukansu. To ya za a bi ma al'amarin domin a shawo kan matsalar, tunda akwai zumunci kuma mai ƙarfi?
To, kusan ta faru dai ta ƙare. Ita matsala nan gabanmu maslaha ce muke tsakanin juna, kuma ya zo da wannan matsala kuma mun kira shi wanda ake koke kan shi, kuma ya zo take, kuma mun ja hankalin shi, mun faɗa mai abun da an kai ba daidai ba ne. Da doka da shari'a zaman su muka yi a ƙasa daban-daban da kuma jihar Zamfara. Duk wanda ka rayuwa na rayuwa ne bisa ga doka da shari'a. Ita shari'a da kuma doka sun haramta kamuwa, ko da shi ya bashi kuɗin, balle kuɗin ba nashi ba ne, na wani ne kuma daban, wanda yake an nemi kuɗin, wanda yaka bayyana mana cewa bashi an kai saboda ajiyar dai kuma kuɗin ba iyaka su annan ba. Amma dai an zo da wata magana ce ta saɓanin fahimta, kuma bayan bayanin dai sai aka zo da wasu mutane aka anshe mashin ɗin aka sa cikin gida, wanda shi har zuƙa shi zo gabanmu, kuma mun faɗa ma shi wanda ya anshi mashin yin haka nan ba daidai ba ne. Ko nawa kaka bin mutum, ko da kai ka bi nai, shari'a doka ta hana kamuwa, an shi abin mutum a cikin aji sai ya kawo kuɗi, ba a yi haka nan. So ya kamata mu mutunta juna, mu mutunta doka da oda da kuma shari'a, musamman jihar Zamfara. Duk mutumin da yake Zamfara ƙasa ce wadda muke koyi da shugabanninmu, wanda yake ita ce jiha ta farko wadda aka kaddamar da shari'ar musulunci a cikinta. Mu riƙa kwatanta rayuwarmu muna bin tsarora. Alhamdulillahi, ga al'ada wannan ofis dukan sun gamsu, mun jawo hankalin kowane ɓangare don a sasanta kuma a je a zauna lahiya, a ci gaba da ci gaban rayuwa mai ɗorewa, kuma duka sun aminta. Shi wanda ya anshi mashin, ga mashin nan mun sa an wakilanmu sun tahi an ɗauko kuma an kawo shi ofis, kuma ga shi yanzu za mu a hannunta muna, za mu hannunta ma shi wanda an kan mashin hannun shi don a kashe wutar gabaki ɗaya, a je a ci gaba da zaman lahiya mai ɗorewa. Kuma muna ma juna fata alheri. Kasance wannan ofis ba shari'a ya kai ba, hukunci ya kai ba, ana yin abu da amincewa kowane ɓangare. Kuma idan abu ya gagara ne muka ɗaukan mataki na gaba. Insha Allahu ga waɗannan makullai za a hannunta kuma a hannunta mu shi yaro mashin ɗin shi yanzu take insha Allah. To babu damuwa, wannan matsala ta kare da shi. Kuma ku yi ma juna fata alheri, kuma a roƙi juna don Allah a yahe ma juna.
Ka roƙe shi matsayin shi na mahaifinka ya yi haƙuri, ba cin mutunci ya kawo
Kai haƙuri, ba cin mutunci ba ne.
To, ina godiya ga mahukunta mai adalci. Kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ka ƙara ɗaukaka ku. Allah ka ƙara tabbatar da natsuwa gare ku ku duka da adalci kuma duk gaba ɗaya. Mun gode, mun gode.